Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ke shelanta ranar 18 ga watan Fabrairun shekarar 2023 a matsayin ranar da za a kaɗa ƙuri'ar babban zaɓe na wannan shekara ta 2023. Zanga-zangar nuna damuwa game da matsalolin da suka zame wa arewacin Najeriya ƙarfen kafa ta bar baya da ƙura sakamakon harin wasu matasa da makamai da suka riƙa yin sara kan mai uwa da wabi. Shugaban ƙungiyar a kasa a tsare kuma a raka Haruna Insha Allahu da suka tallata shugaba Muhammadu Buhari gabanin zaɓe ya ce bai kamata ganimar yaƙi ta tsaya kan wasu tsirarin mutane waɗanda suke yin halayyar guga wajen hana mutane ruwan kashe kishirwa bayan kuma an tsinda masu a cikin rijiya tsindin. Gwamnatin jihar Kano ta umarci masu aikin hanyar nan tarimin gado zuwa Gulu da su dakatar da wannan aiki muddin ba so suke su gurfana a gaban shari'a ba, tunda dai aikin a wajen gwamnati barna ce da za ta haifar da koma baya. Babbar kotun jihar Kano ta dakatar da yunkurin da majalisar dokokin Kano ta yi na dakatar da kansilolin nan bakwai da suka tsige shugaban karamar hukumar Kumbotso bisa zargin almundahana a kwanakin baya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. A yau ne gamayyar ƙungiyoyin fafutuka da muryar talaka a yankin arewacin Najeriya suka shirya gudanar da zanga-zangar lumana a wasu jihohin arewa domin nuna damuwa kan halin ne yasu da yankin ke ciki ta fuskoki da dama, tare da kira ga gwamnati ta duba yiwuwar ɗaukar matakan gaggawa domin warware waɗannan matsaloli da suka zamewa yankin ƙarfen kafa. Matsalolin da yi da gamayyar ƙungiyoyin da ke da taken Coalition of Northern Groups ke kokawa da su sanannu ne da suka hada da batun tsaro, wanda shine kashin bayan manyan dalilai da suka hana mutumin arewan kwanciya yayi barci cikin salama, sai ko batun talauci da rashin aikin yi da su ma ake danganta wannan yanki da su a matsayin manyan dalilai da suka zama silar samuwar kai cikin wannan yanayi. Ko da dai matsalolin sun daɗe suna faruwa, amma dai mutanen da ke da kishin arewan ba su farga da tunanin fara wannan fafutuka ba sai da suka ga takwarorinsu na kudanci sun nuna wa kurciya baka, wato dai tunda sun ga yadda ake yi a zanga-zangar kawo ƙarshen SARS suka ce bari su ma su motsa domin lokacin kara ya riga ya wuce. Bai kamata a cewar su a ɗauke su a hana su kuka ba, tunda sun ga alamun sun fi yawan matsala amma kuma an fi su yawan kokawa. To amma dai rahotanni sun gwada cewa zanga-zangar a wasu daga cikin jihohin na Arewa ta bar baya da ƙura, domin koda a nan Kano rahotanni sun ce wasu 'yan tada tarzoma da ke riƙe da muggan makamai irin su adda da gariyo sun farwa masu zanga-zangar da sara suka, wanda hakan ya janyo raunata da dama daga cikinsu. Gabanin hakan dai bayanai sun habarto yadda wasu manyan titunan jihar Kano suka cika da jami'an tsaro, wanda wannan yanayi ya jefa razani da damuwa a zukatan masu fafutukar, har ma wasu su ke cewa ta yiwu wata ƙwallalliya ce domin kasara shirin su na yin koke cikin salama, a yayin da wasu kuma ke cewa tun da komai sun yi shi ne ƙarƙashin hurumin doka, ta yiwu jami'an tsaron an tanade su ne domin su ba su kariya daga abubuwa marasa kyawu da ka iya faruwa. Koma dai mai ke ciki, akwai mai faruwa tuni ta riga ta faru, kuma gamayyar ƙungiyoyin fafutukar na mutanen Arewa suna da abin faɗi na nasarar da suka samu ko akasin haka a game da wannan shiri da suka yi na zanga-zanga a jihohin Arewan da ke fama da tsaro. Ga Sharif Ashir Nasura.
A jihohin duk da muka yi, a jihohi biyu muka samu matsala. Na farko a jihar Kano, na biyu jihar Kwara. Jihar Kano an je an wato ɗauko hayar wasu yara 'yan tauri, 'yan daba, inda aka sa suka shiga cikin mutane suka dinga saran mutane, suka kwaci wayoyin mutane. Kuma tun daren jiya muka fara samun labarin cewar wasu mutane, wasu 'yan siyasa da wasu sun haɗa kai da wasu gwamnatoci za a yi wannan abu. To amma inda aka ce da mu a nan za su tare ɗin, sai ya zama to ba nan suka tare ba, sai ma suka zo gurin da aka fara zanga-zanga. To muna nan muna bincikar abu, muna bin sa, kuma za mu zo daidai gabar da za mu faɗa wa duniya ko su waye suka yi wannan abu. Ɗaya biyu kenan. Amma duk ragowar jihohinmu kama daga birnin Kebbi, Zamfara, Bauchi, Gombe, Jigawa, Kogi, Niger, Duka an yi wannan taro lafiya, mutane sun kai koke-kokensu, sun bayar, sun tafi, ba inda muka samu wata matsala.
Shin akwai alamun kwalliya za ta biya kuɗin sabulu dangane da samun mafita akan irin tarin matsalolin da suka haifar da ita wannan zanga-zanga?
To, haka muke fata, kuma abin da muke yi ɗin nan abu ne da kundin tsarin mulki ya ba mu cewar a matsayinmu na 'yan ƙasa, idan mun ga gwamnati ta gaza a wani abu, mu fita mu faɗa. Muka fito muke faɗi ɗin. Mutanen kudancin Najeriya kaga sun fita, shugabanninsu da manyan jami'ansu a gwamnatoci da 'yan siyasa su suka fita suka goyi bayansu. Kaga da yin haka gwamnatin tarayya ta yarda da abin da suka yi, ta yi musu abin da suke so. Mu ma za mu yi, mun san mu namu shugabannin siyasar da manya ba lallai ne su goyi bayan mu ba, amma za mu yi, kuma mun fara, kuma za mu ci gaba. So da haka fatan mu Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wayannan abubuwa da suka dame mu. Wata 4 da ya wuce baya muka kaddamar da zanga-zangan nan akan abubuwan taɓarɓarewar tsaro, kama daga kan ƙungiyar Boko Haram da kuma masu satar mutane. A ƙarƙashin wannan muke roƙon gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar tsaro. Ya zamanto cewar gwamnatin tarayya ta mai da hankalinta, ya zaman cewar harkar tsaron nan ita ce abu na farko da yake gabanta a dukkan sha'anin tafiyarwa na abubuwan da suke tafiya na gwamnati. Na biyun su, muka roƙi cewar gwamnatin tarayya, tunda ta ruguje ita waccan hukuma ta 'yan sanda ta wato SARS, ta creating sabuwa wata ta kira ta da SWAT. To abin da muke roƙon su, a tsaya a bawa waɗannan jami'an tsaron wato horo na yadda za su tunkari 'yan bindiga daɗi ɗinnan da Boko Haram da kuma masu satar mutane ɗinnan. Sannan a ba su kayan aiki wanda za su iya tunkara waɗannan mutanen, domin tuntuni suna ƙalubalantar mutane, suna cewa kayan faɗan da kamar 'yan ƙungiyar Boko Haram suke riƙe da shi, su ba su da irinsa a zamanance. Sannan na ukun su, muna so gwamnati ta daidaita tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'in nan, a buɗe jami'o'i yara su koma makaranta. Na hudunsu muka ce muna so wannan, muna roƙon gwamnati ta soke wannan yarjejeniya da ta yi da ƙungiyar ƙwadago, inda ta yarda da ƙarin kuɗin man fetur ko ƙarin kuɗin wutar lantarki, aka cire ₦10 kurin a cikin ƙarin da aka yi. Muke cewa a mai da shi kuɗinsa na baya. Wannan shine muhimman abin da ya sa muka ce a fito a wannan zanga-zangar, domin gwamnatin ta san mutane suna cikin wani abu mara daɗi da damuwa.
Comrade Sharif Ashir Nastura kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na mutanen Arewa, wato Coalition of Northern Groups. Wannan dai batu ne mai faɗi wanda nan gaba idan hali yayi za mu ci gaba da bibiya. Amma kafin nan, batu ne da ke da alaƙar kai tsaye da sha'anin mulkin da ake yi, wanda wasu ke cewa koma wace matsala al'ummar ƙasa ke kokawa da ita, gwamnati tana da damar ɗaukar matakan warwarewa cikin ƙanƙanin lokaci. A don haka ne ma imanin su da ke kokon zuci ke yin rawa game da nagartar kowane jagora, da zarar sun ga saɓanin abin da suka yi tsammani daga gare shi. Tun bayan kafuwar gwamnatin da ke mulki dai a mataki na Next Level, akwai ƙorafe-ƙorafe da suka ci gaba da yawo a bakunan wasu 'yan Najeriya, cewar tarihi na neman maimaita kansa wajen naɗa waɗanda ba su damu da matsalolin al'umma ba, wanda kuma da tafiya ta yi tafiya aka fara gani a zahiri irin yadda su kansu kunshin mukarraban gwamnatin, musamman ma a yankin Arewa, suke kasa fitowa ƙarara su kare gwamnatin kan manufofinta, ballantana su taimaki na ƙasa tare da share hawayen masu koki da salon mulkin da ake yi. Wannan ce ta sa ko da a makonnin baya gamayyar haɗaka ta magoya bayan shugaban ƙasa Buhari da suka tallata shi gabanin ɗarewa kan karagar mulki, suka shirya haɗa kai tare da tunkarar gwamnatin da murya ɗaya kan matsalolin mulki da kuma yadda aka maishe su tamkar waɗanda ba su hidimta ba, tunda dai an ci yaƙi da su amma kuma wasu ne suke morar ganima ba tare da su kuma suna la'akari da 'yan baya ba. Shugaban ƙungiyar A Kasa a Tsare Kuma a Raka, Haruna Insha Allahu, cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da shi, ya ce waɗannan da shugaba Buhari ya naɗa a mukamai a yankin Arewa su ne matsalar Arewan, domin dai rijiya tana ba da ruwa, guga ne kurum ke hanawa.
Babban abin da muke so shine bayan shugaba Buhari ya gama gwamnati, mu kafa wata gwamnati wadda za ta dora akan abin da yi kuma ta kare mutuncin abin da ya bari a baya. Wannan ko ba za ta yi ba, dole sai shugaba ya kalli kokawa da mutane suke yi, a taimaki mutane, kowa da iya bukatarsa. Idan tunanin gwamnati wani za ta bashi aiki, a wanda suka yi wahala wani karatun ma bai ba. Idan tunanin gwamnati a je a noma, wani gonan ma ko ta gado bai da ita. Idan tunanin wani gwamnati a je a tafi kasuwa, wani bai ma san kasuwancin ba. To gwamnati uwar kowa ce, kuma wannan amana ce Allah ya ɗauka ya danka musu bisa ga yadda muka haɗu muka ja mutane ko muke.
Ta fatan Allah ya sa a sauƙi. Saboda haka shugaba Buhari ikalli mutanen da ibawa dama ake koka ba sa taimakon al'umma, ko ya sauke su, ko ya ja kunnen su, ko ya sanya da zai da su. Don yanzu lokaci kaɗan ya rage in za mu hira ta gaba mu fara kama sunan wane da wane da wane, don ba wanda bai san mu ba, ba wanda ba mu san shi ba, ko mu sun tafi ba ma jin su ba ma ganin su, mu talakawa suke kokawa. To da mu da talakawan dukkanin mu a ruwa muke, ƙarfin hali muke, dan abin da muke iya yi musu wallahi na aljihun mu ne, ba wanda ya bamu, ko ba mu daina ba ko ba za mu daina ba. Amma mu mun san shugaba Buhari ya ba da dama, jarijiya ta ba da ruwa ne guga ya hana. To gaskiya yanzu ba mu kai matsayin fara ambatar sunaye ba, ko ba mu kai matsayin fara rubuta takarda mu kai ba, ko mu kai matsayin turawa da wani sako ba.
To ai gugan ba ɗaya ba ne insha Allah. Gugan na ce ba ɗaya ba ne.
Amma dai muna so ga duk wani wanda aka ba dama a wannan gwamnatin, ko a mataki na jiha ko a ƙasa ko a waye, isa ne mu ɗin nan dai mu ne, dan ba wanda isa ce bai san mu ba, ba kuma wanda isa ce ba mu wannan wahalar da muke ba, ba kuma wanda ya isa ce mun sauka daga layin tun da aka fara.
Lokaci bai ƙure muku ba na ɗaukar mataki.
Wallahi bai wuce ba.
Alhaji Haruna Muhammad insha Allah kenan, shugaban ƙungiyar a kasa a tsare kuma a raka ta magoya bayan shugaban ƙasa Buhari. Idan muka dawo nan Kano kuwa, makamancin wannan lafazi shine muka ji ta bakin Abdullahi Mai Kano Zara, wato shugaban ƙungiyar Nasarawa Ina Mafita, wanda ya shigo wannan fili yana kira ga dukkanin mukarraban gwamnatin Gandujiya da su farfado da ruhin kare manufofin gwamnatin tun kafin a ja musu layi ko fara fassara irin ta siyasa.
Ku fito ku ke faɗin nasarorin da mai girma gwamna isamu ga ayyuka nan bila adadin, wasu an bujiro da su ana ta yi, wasu an kusan kammalawa. Dubi gadan nan ta bakin asibitin Murtala, yanzu abin da na gani yau da idona ana zuba lena, ayyuka sun tafi ana ta yi. A wannan gaban nake kira da shugaban wannan ma'aikata, kwamishinan ayyuka, ka fito ka faɗi nasarorin da mai girma gwamna isamu akan ayyuka tun da gasa ana yi. Dukkanin ma'aikatu a fito ake faɗin nasarorin da mai girma gwamna isamu, sabida jagoran jar hula da 'yan jar hula sun rasa me za su faɗa al'ummar jihar Kano, wanda kamar yadda muke faɗa da su da Kano sai dai su tuna. Kuma a wannan gabar MD nan na gidan ruwa, Injiniya Garba Ahmad Kofar Wambai, yanda ike ƙoƙari iga cewa ya sauke nauyin da mai girma gwamna i bashi, to abin da ya kamata kenan kowane mai mukami yi abin da ike yi.
Nauyi ta fuskar abin da ya shafi aikin samar da ruwan sha a jihar Kano?
Wannan gaskiya ne, na samar da ruwa da mai girma gwamna ya dora masa alhakin yi.
Ruwan ya samu?
Ruwan bakin gwargwado gashi nan kowa ya kai Adamu, kamar da na gaya maka ba zai yiwu ba ka samar da ruwa 100% a jihar Kano. Kullum unguwanni samuwa suke sababbi.
Saboda ana gani kuma kullum abin samar harkar samar da ruwan shan lalacewa.
Saboda albarka da Allah iwo wannan jiha tamu, ruwan nan samuwa yake bakin gwargwadon iko. Kamar yadda na gaya maka Adamu, kowa zai yi iyawarsa. A wannan gaban muke kira al'umma, idan kun ga gyara ku je hukumomin ruwa na kusa da ku ku faɗa, ko kuma ku taho ofis a zo a gyara.
Kamar da Abdullahi Mai Kano Zara kenan, shugaban ƙungiyar Nasarawa Ina Mafita. Mafitar da watakila ana iya cewa ta samu ga ma'aikatan karamar hukumar ta Nasarawa da suka samu wani tallafi na rage raɗaɗin rayuwa da corona da Algon Chairman Honorable Lamin Sani ya yi musu, kamar yadda Ibrahim Muhammad Masinja ke shaidawa duniya.
A madadin ma'aikata na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda muka samu tallafi daga shugaban ƙaramar hukuma Algon Ciyaman Lamin Sani, muna miƙa godiyanmu da abin da ya mana. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma bukatunsa Allah ya biya masa. Mun yi farin ciki matuƙa da abin da ya mana, yayi ya kuma yi, ya kuma yi, saboda haka shi ma Allah ya ninninka masa abin da yake nema gun Allah, shi ma Allah ya bashi. Muna fatan alheri ga daraktan mulki ta ƙaramar hukumar Nasarawa, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi. Kuɗi ne ya bamu, kowa gwargwadon abin da rabansa ya kama ya samu, saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ninninka masa abin da yi. Ina masa fatan abin duk da yake nema gun Allah, Allah ya bashi, Allah ya ninninka masa abin da ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina kira kowane ma'aikata wanda ma bai samu ba ya fatan alheri, saboda ina sanar da kowa ina fatan zai yi, kuma yayi bayanin ma cewa wanda ma bai samu ba yayi haƙuri, ana nan tafa za a yi in Allah yadda. Komai sai Allah ya yi, wanda duk Allah ya sa rabonsa ya kama zai samu. Kuma tunda abin nan ba yau aka fara ba, an yi an kuma yi, an yi an kuma yi. Saboda haka da fatan wanda bai samu ba kar i fushi, in rabonsa ya kama ana nan tafa zai samu in Allah yadda. Saboda haka mune masa fatan alheri gaba ɗayan mu da shi da tsohon bai ciyaman ɗinsa.
Malam Ibrahim Muhammad Masinja kenan daga karamar hukumar Nasarawa. Yanzu za mu sake komawa can sama-sama, wato zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, wadda a yayin zaman majalisar na yau muka ji labarin cewa majalisar ta kaddamar da kwamiti na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Cikin mambobin wannan kwamiti da aka kaddamar a yau akwai wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wadda kowane gauta ya tuntuɓe shi domin jin ɓangarorin ayyuka da kwamitin nasu zai mayar da hankali a kai, tare da bambancin da ke tattare da wannan aiki nasa na yanzu da wanda aka ji ra'ayoyin jama'a akan sa shekarun Baya.
Ta rayuwar majalisun ƙasa da kuma ɓangaren zuwa shekara 4 ne, kuma duk wani aiki da majalisa ta fara, matuƙar ba a kammala shi ba wannan a lokacin majalisa ya gabata, to idan sabuwar majalisa ta zo akan sake sabon aiki ne, wadda shi kansa wannan yanayin yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke da tunanin a samu gyara a kai. Wannan aikin Allah da ba zai sake samun matsala irin yadda aka samu a baya ba. Za a yi shi akan lokaci, kuma za a taɓa abubuwan da suke damun al'umma, irin su a sami kyakkyawan zamantakewa da kuma kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Sannan kuma akwai tsari wadda al'umma da dama suke kiraye-kiraye akan a ba ƙananan hukumomi 'yancin gahin kansu, ya kasance kudadensu yana zuwa hannunsu kai tsaye. Haka su ma majalisu na jihohi, su ma akwai wannan kiraye-kiraye wadda a wancan majalisa ma an riga an yarda da wannan tsari, kuma Allah cikin ikon rashin sa hannu ya haifar da wannan matsala. To wannan ma yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ake so za a duba. Sannan kuma akwai kiraye-kiraye na a ƙara jihohi, wadda su ma suna ɗaya daga cikin abubuwan da al'ummomi na ɓangarori da dama na ƙasar nan wadda su ma suke da buƙatu akan irin wannan tsari. Sai kuma batun 'yan sanda na jihohi, wadda su ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da shi ma za a duba a ga yiwuwarsa kuma a ga amfaninsa, domin a tabbatar da cewa dai abubuwan da ya kamata a ce an yi, a ce an yi su. Haka su kansu ɓangaren shari'a akwai tunanin da kuma dacewar su ma a ba su 'yancin gashin kansu, musamman hukumomin shari'a na jihohi, domin ya kasance dai kowane sassa na gwamnati tsakanin majalisa da kuma shari'a da kuma zartaswa, a ce kowa yana da wuƙa da nama a hannunsa, domin wannan shine demokaradiyya, kuma al'ummar ƙasa da talaka za su ci amfanin wannan al'amuran Allah yadda.
Honorable Kabiru Alhassan kenan, wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, kuma mamba a kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya a Majalisar Wakilai ta Tarayya. Da wannan ne kuma za mu sake dawowa nan Kanan mu kuma yi duba ga batun ayyukan raya ƙasa da gwamnatin jihar ke yi a wasu ɓangarori daban-daban na jihar nan. Alhaji Habibu Adahama ya shigo wannan fili da godiya ga gwamnatin bisa samun aikin gadar sama, tsakiya da ƙarƙashin ƙasa ta Dange, sakamakon nagarta ta wannan aiki da ya ce ta ƙawata birnin Kano, sai dai kuma fa a cewarsa akwai wani gyara game da yadda aka tsara wannan aiki.
Idan ka taho daga misali Zoo Road, za ka sauko ka yi kamar za ka tafi gidan mai girma Sanata Barau, da kuma wanda ya taho daga Iyaka Road, in ka taho daga gidan Alhaji Sa'ad Birnin Kudu, tsohon gwamnan Jigawa, to a nan matsalar take. Wanda ya taho daga gidan Barau, kaga wanda ya taho daga Zoo Road daga sama yana son zai bi gidan Barau, to shi kuma wanda ya taho daga gidan Barau a ƙasa yake. Wani ma ba cewa zai hau saman ba, cewa zai miƙe kamar zai koma gidan Ali Sa'ad, ta ƙasa yake so zai bi. Ba mamaki wanda ya sauko daga sama su haɗu da shi. Sannan wanda ya taho daga can gidan Ali Sa'ad ɗin a ƙasa, shi kuma so yake zai hau sama, ko kuma ya ce zai miƙe tafi koma gidan Barau ɗin, kaga nan ma za a haɗu. Sannan akwai wata ƙaramar hanya wacce ita kuma tana jikin gadar da in ka taho daga Zoo Road ɗin, wacce za ta kai ka tunan na Annuri. Wannan wajen ma shine ma abu mafi zama masifa da tashin hankali da kuma ƙoƙarin samun salwatar rai, domin zaka tara wajen bai nuna cewar hanya ce ta fitowa ce ba, ta hanya ɗaya ce ko hanya biyu. Kaga idan wanda ya fito daga can, wanda ya fito kuma daga gidan Barau, kaga ba mamaki a iya haɗuwa. Dan ni kaina na sami kaina cikin irin wannan matsalar.
Alhaji Habibu Adhama kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Gwamnatin jihar Kano da ake wa wannan gyara dai, a wannan gaba mun ji wata barazana da take yi ta ɗaukar matakin shari'a akan mutanen da suke aikin hanyar Rimin Gado zuwa Gulu, muddin dai ba su dakatar da wannan aiki ba. Duk da an ce mai gyara ba shi yin barna sai in ba gyaran yake ba, amma a wajen gwamnatin wannan gyara barna ce kaɗa'an da za ta mayar da hannun agogo baya a game da shirin da take da shi na inganta wannan hanya domin amfanin al'ummar yankin. Babban hadimin gwamnan Kanan kan harkokin manyan ayyuka da na more rayuwa, Honorable Ahmad Dauda Lawan, shi ne ya sanar da Teburin Gauta wannan ƙuduri na gwamnatin, yana mai cewa waɗanda suke ɗaurewa ƙarya gindi cikin wannan sha'ani ma za su girbe sakamakon abin da suke shukawa idan wani lokacin ya zo a nan gaba.
Dukkanin wanda yake zugowa ko kuma yake sawa ake wasu abubuwa wanda ba daidai ba ne ba, ko a ga an ci mutuncin wani, ko kuma a ga an wa wasu rashin kunya, wannan ba ɗabi'an mu bace. Mu tsarin da muke bi na ƙarƙashin jagorancin da ta Abdullahi Umar Ganduje. Amma muna gargaɗi, duk wanda yake wannan abin za mu haɗu da shi a madakata. Lokacin siyasa zai zo, lokacin kuma da mutum zai ƙara zuwa ya ƙara gurfana da kansa a gaban mu domin ya kuka a bashi takara zai ƙara zuwa. Da haka muke ƙara sanarwa da al'ummar yankin Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado su ƙara haƙuri, lokaci zai yi da in Allah yadda za mu ba da shawarar wanda ya kamata su zaɓa domin su samu wakili na gari. Kuma muna gargaɗi ga ɗan majalisar tarayya na wannan yankin da ya kula, ya san aikinsa a doka, ya san a matsayinsa na wanda yake Bangaren legislator ya san iya hurumin aikinsa, ya san hurumin aikin jihar Kano. Muna so ya ƙara samun damar da za a ƙara wayar da shi menene aikin al'umma, menene aikin da wakili yake, menene aikin da gwamnatin jihar take yi. Da haka muna ƙara sanarwa dukkanin wanda ya san cewa ba da gwamnatin jihar Kano ce ta sa a yi aiki ba a wannan yankin, ya ƙaurace wannan aikin, sannan kuma ya ƙaurace wannan yanayi, domin yanayi ne wanda aka saba yaudarar al'ummar wannan yanki.
Amma shi ɗan majalisar tarayya ba shi da damar da zai je yiwo fafutukar samo wa al'ummarsa aiki domin a fitar da su daga wani hali?
Ina maka magana gwamnatin jihar Kano tana aiki, kana min magana gwamnatin jihar Kano ta gaza. Ina ma magana gwamnatin jihar Kano tana wa al'ummar wannan yankin aiki. Wasu suna so su zo su shigo da wani abu za su ɓata wannan aikin. Abin da nake ma magana kenan, shi sa muke dakatar da wannan kamfanin su dakata, domin gwamnatin jihar Kano ce take aiki a wannan gurin.
Honorable Ahmad Dauda Lawan kenan, babban hadimi ga gwamnan Kano kan harkokin manyan ayyuka da na more rayuwa. Sai dai kuma da yake wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ke son ɗauka ba yau aka fara ba, wadda ci gaba da fayyace wannan matsayi nata ke zuwa a gabar da 'yan siyasa irin su Alhaji na Goda ke yabawa ɗan majalisar tarayyar yankin Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe bisa ƙoƙarinsa na sauke amanar wakilci duk kuwa da barazana da yake fuskanta.
Ka fito, dogaro da Allah jari ne. Tijjani Abdulkadir Jobe, ka yi aikin Allah, ka yi aikin al'umma, ka taimaki mutane, to ka fito ka jajirce ka nuna wa'annan mutanen ba ka tsoron su.
Suwa kenan?
Bangaren gandujiyan nan da suke nema su raina hankalin mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe. Wannan a ce wai an fito da wane ko an fito da wane, tuntuni da suke fito da komawa za su fito, sun fito da shi, kayi musu la'asar sakaliya, to fito kai musu magariba sakaliya yanzu, domin ba za su iya cin zaɓe ba, domin ba su taimaki kowa ba, balantana su ce wai za su kuma aiki da ka ɗauko aiki ne dan ka taimaki al'umma. Tofa Dawakin Tofa, Rimin Gado, kar ka yadda ka nuna ka ji tsoro ko wani ya ce zai iya hana ka wannan aikin. Ka jajirce kai aikin ka, inda mutum yake da kujerar iko, kai ma haka kake da kujerar iko.
Amma me alakar ka da shiga siyasar jam'iyyar su ta APC?
Ni fa kwanzalta ne, kuma ni dan kwamitin sa ido ne, kuma ina gaya maka mu muna cikin matsakaitan dattawan arewa. Ango Abdullahi ya san da zaman mu.
She aka zaɓe ka?
Ina ruwanka da lokacin da aka zaɓe ni? A maganar siyasa, in dai siyasa ake yi, maganar mai sulhu da ɓangaren in basa da Aminu Wali, magana babu, ba za a yi wannan sulhun ba.
Matashi Alhajiji na Goda kenan, ɗan Kwankwasiya a jam'iyyar PDP Kano. Da yake dai magana ake yi ta wakilci da nagartarsa a tsakanin wakilan, su ma al'ummar unguwannin Ajawa da Saberi da ke karamar hukumar Gwale, mun ji wani koke da suka yi wa wakilin suna majalisar dokokin jihar Kano Honorable Yusuf Babangida game da wani jamfanti da suka waye gari jami'an kamfanin samar da makamashin lantarki na shafa musu a gidaje, wai da sunan sun yi gini a hanyar wuta ta hayatan shan. Wannan koke nasu dai ya shiga hannun wakilin nasu Honorable Yusuf Babangida, wanda muka ji ta bakinsa bayan kai batun gaban majalisar dokoki.
Mutanen Ajawa da Saberi da Bubbugaje da unguwar Fulani da Shekagari da Kwarin Barka da Sabuwar Gandu da Gidan Maza da Sharaɗa. Waɗannan mutane sun kawo wa Majalisar Dokokin Jihar Kano ƙorafinsu a kan cewar kamfanin TCN ya zo ya zana musu jan lamba a gidajensu. To abin da suke ƙorafi shine ba su san matsayin wannan jan lamba da aka zana musu ba, ba su san kuma me wannan kamfani yake nufi ba. An zo da jami'an tsaro kamar yadda waɗannan mutane suka faɗa, an zana musu wannan jan lamba. To kuma sun kawo ƙorafinsu ga Majalisar Dokokin Jihar Kano, ita kuma Majalisar Dokoki uwa ce ga kowa ga kowa, don haka Majalisar Dokoki ta karɓi wannan ƙorafi nasu, ta miƙa shi ga hannun kwamiti da yake bincika ƙorafe-ƙorafe na al'umma, kuma in Allah da wannan kwamiti zai yi tsayin daka ya yi bincike ya gano gaskiyar wannan al'amari, kuma in Allah yadda za a yi adalci a cikin wannan al'amari.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, dan majalisar dokokin Kano mai wakiltar karamar hukumar Gwale. Kamar yadda kuka ji, wannan koke ya hada har da mutanen wani yanki na karamar hukumar Kumbotso, wadda Kumbotsan take ci gaba da samun tashin kurar siyasa tun bayan matakin da kansilolin nan bakwai suka ɗauka a makonnin baya na dakatar da shugaban karamar hukumar su bisa samun sada wasu laifuffuka da suka saba da ka'ida ta mulkin jama'a. A yau kuma dai an wayi gari da jin sabon labari na matakin da babbar kotun jiha mai lamba 17 da ke zamanta a Court Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jamilu Shehu Suleiman ta ɗauka na dakatar da wancan hukunci da majalisar dokokin Kano ta yi na dakatarwa kenan ga waɗancan kansiloli bakwai da suka ɗauki wancan matakin dakatarwa kan shugaban ƙaramar hukumar ta tun da farko. Lauyan da ke kare su gaban kotun, Barista Faruk Umar, ya ce umarnin kotun ya biyo bayan koken da masu karar suka yi kan katsalandan da suka ce majalisar dokokin jihar Kano ta musu game da wannan hukunci da majalisar kansilolinsu ta ɗauka da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama.
Kotu ta ba da odoji guda uku a cikin wannan shari'a. Na farko, kotu ta ba da oda akan cewa su waɗanda suka yi ƙara Kada a sake a ƙara tauye musu wani haƙƙin su, kuma a ba su dama su ci gaba da ayyukan su kamar yadda doka ta tanadar musu a matsayin su na kansiloli da suke wakiltar mazaɓun su a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, har sai kotu ta saurari motion on notice a cikin wannan shari'a. Oda ta biyu kuma, kotu ta ba da oda akan cewa waɗanda suka yi ƙara a ba su su shiga ofisoshin su kuma su ci gaba da gabatar da ayyukan su wanda doka ta ba su dama su yi a matsayin su na kansiloli da suke wakiltar mazaɓun su a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso Local Government, har sai an saurari motion on notice. Oda ta uku kuma shine kotu ta ba da oda akan cewa Kano State House of Assembly kada su ƙara shiga cikin wannan maganar ko su ɗauki wani mataki na suspending ko kuma removing ɗin su waɗanda suka yi ƙara a cikin wannan shari'ar, har sai kotu ta saurari wannan motion on notice ɗin wanda kotu ta sanya ranar 10 ga watan Nuwamba 2020 domin ci gaba da sauraron wannan shari'ar.
Barista Faruk Umar kenan, lauyan kansiloli bakwai da suka ɗauki matakin dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a kwanakin baya.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.